به حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتدافي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika abun ambatan nan da wanda suka yi imani da ainihin abin da Allah ya saukawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shine gaskiya Qur'ani. Allah ya kankara zunubansu kuma ya kuma gyara zukatansu da halayensu. Zalika wancananka ko Allah ya ce bi annal ladina kafaru, domin hakika cewa waɗannan da suka kafirci su ittaba'ul baɗila, sun bi barna ne, shine shedan da kuma abin da ya ƙawata musu na bautawa wannan Allah. Wa annal ladzina amanu, haƙiƙa ko waɗanda suka imani da Allah suka bi annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da yarda da abin da ya zo da shi, ittaba'ul haqa, su ne suka bi gaskiya min rabbihim, daga ubangijinsu. Kazalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, haka nan ko Ubangiji Allah yake buga misalansu ga mutane.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
Na'am.
حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق. فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah ya ce ya ku bayi muminai, idan kuka gamu wato laqitum allazina kafaru, kuka gamu da waɗanda suka kafirce da Allah masu neman cutar da ku ɗin nan, to fatar bal anaqi, umarnin da aka yi muku dukan wuyaye kawai, ba za ku saurara musu ba don kar ku su karkashe ku, izini na yaƙi ya zo. Hatta idza ashantum, har idan kuka raunanar da su da sababin yawan yaƙi, wato ainihin kuka kama su kuka zamanto kun raunanar da su da yaƙi, yawan duka da yaƙi, to fashaddul saƙa, sai ku ɗaure wato ainihin abin ɗaurewa ku ga waɗanda kuka kama ribatattu. Sun yi rauni kun mamake su, to duk ku kame su ku ɗaure ainihin ku tsananta abin ɗaurewa na igiyoyinku, ku ɗaure su, sun zama bayi gare ku, su ne ribatattun yaƙi. Idan kuka same su, fa imaman nan ba'adu, imma ku sake su ku dinga yi musu gori bayan wannan, in ma za ku yi musu afuwa ku ce to mun sake ku, in yaso dai na aka haɗu bayan mu ne, mu muka kama ku dai, ribatattun yaƙi ne, duk inda za su je ku dinga yi musu gori, mannu kenan. Bayan kun sake su daga kamawar da kuka yi musu, to Allah ya muku izini duk inda kuka gan su ku yi musu gori. Wa in ma fida'an, ko kan ku sake su, kowa ya fanshi kansa, kowa ya biya kuɗi a sake shi, kowa ya fanshi kansa, shikenan wanda ya biya kuɗi ya fanshi kansa, babu zancen gori, an sake shi da sababin ya fanshi kansa. Haka za ku yi musu yayin da kuke yaƙi, kuma ku matsa ku ba da ƙarfi hata tara ul harb aw zaraha, har dai yaƙi ta kai matuƙa, wato ta kai tsananinta ainihin wato a cikin bugawarku da su.
ذلك.
Zalika wancananka walau abun ambatan nan, walau ya sha Allahu, da Ubangiji Allah ya so ku muminai ainihin ran tasara minhum, da ya ba ku taimako a kansu, ma'ana ba tare da mayin yaƙin ba, kawai zai iya ba ku nasara, ku zama ku kuka yi nasara ba tare da an buga yaƙi ba, ba tare da komai ba ma, ba tare da kama ku yankin ba ko bayan duk sai a ba ku kawai ku yi nasara a kansu. Walakin Allah ya yi haka ne liya bulo ba'dhum bi ba'din, dan ya jarrabci shashin su da shashin su wajen bugawa a yaƙi. Sannan wallazina qutilu, waɗannan ko da aka kashe fi sabilillahi cikin ɗaukaka addinin Allah, su ne mutanen ainihin Uhud kenan.
Wannan mutanen da suka je Uhud dama ya wannan haɗuwar da a buga ɗin, a kwashi ganimar su, a kwashi bayi, a ɗaɗɗaure su, kuma a jijjiga su sosai, a daki wuyayensu, duk magana ce a yaƙi. Wannan aya ta sauka ne a wato lokacin Uhudu, a Uhudu ne. To waɗanda aka karkashe su a cikin muminai ko aka jijji musu ciwo a cikin ɗaukaka addinin Allah, falan yudilla a'malahum, wannan ba za a ainihin tozartar da aikinsu ba, ayyukansu Allah ba zai taɓar da su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala duka ma'ana ya karɓi ayyukansu saboda sun tsaya sun taimaki addinin Allah, sun yi shahada a ciki. Irin su Sayyidina Hamza suna ciki, da irin su Sayyidina Shammasu da makamantansu, sadaukai dai na halaran manzon Allah. Wasu kuma duka suka jijji ciwo, wannan da a cikin masu jin ciwo na har da Sayyidul Wujud a wannan bugawar. To wannan shine abin da ya faru a lokacin da wato ainihin aka yi yaƙi na Uhudu. Wannan aya ta sauka ne domin a lokacin mutane yaƙi ya karye, wasu sun fara gudu, wasu sun fara, to Allah ya taimake su sai suka dawo. To bayan sun da an san dai abin da ya faru a Uhudu na ƙin tsayawa wajen tsayawar da aka ce a tsaya, Allah dai ya yi nufin dama kamar yadda ya faɗa, Allah da kansa ya hanzari cewa ya sa an yi haka ne domin ya riƙe shahidai. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kafirai suka yi wani irin ɗauki ga kan muminai, suka jijje musu ciwo, aka kakkayar da su, aka karkashe mafi yawa na musulmi, har ta kai ma'aiki alaihi salatu wassalamu ana ɗauke shi, ana gudu, ana ɓoye shi, har ma Ɗalha, Allah ya ƙara masa yarda, shi yake kwanciya ya lulluɓe jikin manzon Allah. Duk kibiyar da aka turo ta same shi, haka ya dinga yi har suka zamanto sun ɗauki manzon Allah sun gewaya da Sayyidina Umar da shi, suka gewaya Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, aka yi maza aka gewaya bayan Jabal Uhudin can baya aka kai manzon Allah, aka samu waje aka sa shi, kamar yadda muke faɗa gurin yana nan na suna ke ce masa Jabalil Misk, saboda jinin ma'aiki da ya zuba ɗin nan da kai annabi wajen kogon da aka sa wajen yake kamshi har gobe. To wannan lokacin ne wannan aya ta sauka, da manyan kafirai na Maka suka ga cewar duk ga manyan sahabbai an jijji musu ciwo, ga suna a kwance duka. To a nan ne sai suka zo suna rawa, suna tsalle, suna murna cewar yau duka babu waɗannan, duk babu su. Sai na Abubakar ma yana magashiyan yana kwance, manyan nan duka sun kwance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana can gefen Ɗalha. Suka ga duk ga manyan a kwance, wanda kuma suka bar duniya sun yi shahada, su kuma ga su nan. To shine sai suka dinga murna, kafirai suna manyan suna tsalle suna rawa, har suna cewa Hubal ka ɗaukaka, Hubal ka ɗaukaka, u'ulu Hubal, u'ulu Hubal. Sai su ce Abubakar. Sai manzo Allah ya magana cikinsu ana kwancen, annabi ya ce kar ku amsa duk abin da za su yi magana, kan kowa ya kula su. Haka annabi ya faɗa, kowa ya ji a hankali, kar ku amsa musu kowace magana suka yi. Sai su ce suna kiran manyan sadaukar da manyan na kusa da annabin da suke so su ji. Abubakar, sai su shiru, sai su tsalle. Utubatu da Walidu lokacin suna tsalle a wannan sun mutu. A lokacin Abu Sufyan ma bai musulunta ba, yana ta tsalle yana murna. Umaru bin al-Khattab shiru, shi ma ya mutu. Usman bin Affan shiru. Aliyu bin Abi Talib, dama an riga an kashe Sayyidina Hamza tuntuni kenan. Waɗannan manyan ɗaya bayan ɗaya suka dinga kirawo su, Harisu bin Abdul Muɗallabi, shiru. Kowanne sadaukan manzo Allah, annabi ya ce kan can, sai suka dinga tsalle.
Sai wani daga cikin su sha'ifa, kai yau fa ta ƙare, har ma Muhammadin fa an gama da shi. Sai na Umar sai ya fara gurnani. Subhanallah. Sai suka dinga tsalle, u'ulu Hubal, u'ulu Hubal. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, kai min izini na yi magana. Shi ma ya raɗa wa Annabi. Manzo Allah ya ce, yi magana Umaru. Sai Sayyidina Umar ya ce, ƙarya kake maƙiyin Allah, wa'anda ka ambata duk muna nan, kuma ƙarya kake, ba Hubalu ba ne da ɗaukaka, Allahu a'ala wa ajallu. Allah ne yake da ɗaukaka, shine da girma, Allah ne mai ɗaukaka ba Hubal ba. Sai ransu ya ɓaci, sai ca suka yi dai mun ji yau kun sha wuya kamar yadda muka sha a Badar, yau kuma gashi nan kun sha. Sai ca suka yi, walanal Uzza wala Uzza lakum. Suka dinga tsalle saboda sun ji suna nan, mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza, mu muna da Uzza, haka suka dinga rawa. Sai manzo Allah ya ce, ku gaya musu ku ce, wallahu maulana wala maula lakum. Mu kuma Allah ne Ubangijinmu, ku kuma ba ku da Allah, mu kuma Allah ne namu. To haka aka yi abubuwa. To shine Allah yake ba da batu na cewa waɗanda da suka ji ciwon nan da waɗanda suka samu wafati suka yi shahada a wannan yaƙi, to Allah Tabaraka wa Ta'ala duka ya karɓe su kuma ya musu gafara, ya kankare su dukkanin laifuffukan su, kuma ya ɗaukaka su, kuma ya ayyukansu duka ya karɓe ta. Babu wani wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai karɓi aikinsa ba a cikinsu. Allah ka ƙara musu yarda, Allah ka yarda da mu dan su.
سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Ice Allah da sannu ma zai shiryatar da su shirya ta cikin ni'ima tasa, wai sulhu balahum, kuma zai gyara halinsu da ƙirjinsu na zuciyarsu da komai da komai da duk wani ahwalu nasu. Allah ya alƙawarin gyara musu mutanen da suka halarci Uhudu. Sannan wa yudkhiluhum aljannata, zai shigar da su aljanna kuma ta ni'ima a lahira, arrafa halahum, wannan da ya sanar musu da ita ya gaya musu wace ce aljanna. To da sannu Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma zai shigar da su cikin aljanna.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku bayi mu da kuka imani da Allah. Allah ce ya ku bayi waɗanda kuka imani da Allah, ku kwana da sani in tansurullaha, idan kuka taimaki Allah, yansurkum, Ubangiji Allah zai taimake ku. To a nan taimakon Allah, abin da Allah yake nufi a nan, shi ai shi yake taimako ba shi ake taimaka ba. In tansurullaha ma'ana sha'ir dinihi, in kun taimaki addinin Allah da ƙoƙarin tsayar da tauhidin Allah, kuma kuka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan makiya da kuma da tsaye da addinin Allah, to shine wato tansurullaha kenan. Yansurkum zai zama yana mai taimakon ku a dukkanin harkokinku na rayuwa da na mutuwa. Sannan wa yusabbita qadamakum, zai tabbatar da digadiganku a wajen yaƙi, ba za ku gudu ba balle ku yi laifi a wajen Allah ta'ala. Ko ku a'a, wa yusabbita qadamakum, zai tabbatar da digadiganku akan siraɗi, ku ƙetara ba tare da haɗari ba.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala in an taimaki addininsa yana taimakon bayinsa, kamar yadda muka gani tun daga farkon lamarin addinin nan, wanda suka tsaya suka taimaki Annabi Muhammad wajen tsayar da wannan kalma mai girma da kuma tsayar da addinin, ba su gushe ba, Allah yana taimakon su yana girmama su. Haka wanda suka biyo bayansu kabiran an kabirin, dai taimako ne da girmamawa da Allah yake yi wa bayi a wannan da'ira ta wannan addini.
To dole sai an tsaya lalle ana taimakon al'amarin addini. Sanarwa ne, shiryatarwa ne, wa'azantarwa ne, a ɗabi'antuwa ne da ɗabi'o'i da nusar da bayi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da riƙo da ita, da duk dai abin da zai ba da akhlaqul fadila wacce za ta kora bawa zuwa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu tsaya tsayin daka muka yi haka, mu ma za mu gamu da taimakon Allah. Idan ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki bawa, to babu wani wanda zai iya tozartar da shi ko ya taɓar da shi. Amma in dai bawa ya rasa samun taimako daga Allah, to babu daga inda zai samu taimako, babu wani wanda zai zama mai taimako gare shi. Shi sa kullum muna faɗa abin da Shehu Malam Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa ahalin duniya inuwarsu ta yankwane, amma mu ko ahalin taimakon addinin Musulunci shi inuwar mu ba ta yankwanewa, tana ta miƙuwa a ha'iyyarsa ko yana cewa wa ahalin duna yawmun zawa zullu jahihim wa jahul lana yamtad ila yawmi yunfahu. Mu ahalin duniya inuwarsu ta yankwane, ba su cikin inuwa, ga suna a cikin garjin rana suna shan wahala. Amma mu kuwa muna inuwanmu tana miƙuwa, tana jawuwa, ba ta yankwanewa, muna cikin inuwa saboda taimakon addinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, kowa ya niyya tsayawa da taimakon musulunci da taimakon musulmi da neman ainihin wato Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ce wallazina kafaru, amma kaga wanda suka yi kafirci da mutanen Makka da kuma kafirai na ko'ina, fata asan lahum, taɓewa da halaka ya tabbata gare su. Wa adalla amalahum, kuma Ubangiji Allah ya kuma tozartar da ɓata ainihin ayyukansu.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Lahum zalika, wancananka mutanen nan, bi annahum, domin cewa su karihu sun ƙi ma anzalallahu, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukarwa da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Alqur'ani. Fa akhbada amalahum, sai Ubangiji Allah ya wato ainihin bata da sarayar da dukkanin ayyukansu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Allah ya ce afalam yasiru, shin yalla yanzu ba su yi tafiya ba ne su mutan Maka fil ardi, a ban ƙasa, wa yanzuru, su yi duba wato ainihin kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ya ƙarshen waɗanda suka gabace su yake, wanda suka yi iskanci suka ƙi bin Allah. Dammarallahu alaihim, Ubangiji Allah ya dammarar a gare su, ma'ana ya halakar da su da azaba irin tasa. To walil kafiri na amsaluha, misalin dammarar wannan da halakar wannan da Allah yi wa waɗancan kafiran na gabanin waɗannan kafiran, to ga waɗannan kafiran naka ya Rasulullahi na mutan Maka, su ma irin wannan ta tabbata ainihin a gare su.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika, wancananka kuwa, bi anna Allah, cewa Ubangiji Allah maulal ladzina amanu, shine majibinci kuma ubangijin wannan da suka yi imani da shi. Kaga abin da manzo Allah ya faɗa kenan a kwance a can Uhud ko. Wa annal kafirina, haƙiƙa kafirai ko la maula lahum, babu wani maula majibinci wato Ubangiji lahum gare su. Kaga abin da manzo Allah ya faɗa, Allah kuma ya saukar. Ku faɗa, inda manzo Allah, ku ce Allahu maulana wala maula lakum, ku ko ba ku da maula. Na'am.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, Yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati, shine yake shigar da wato bayinsa da suka imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, jannatin aljannatu da tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai na ni'ima da farala ta Allah take gudana ta ƙarƙashin wato ainihin gidajen nan na aljanna. Wallazina kafaru, Allah ka samu ne. Amma wallazina kafaru, waɗanda ko suka yi kafirci suka ƙi bin Allah, wato ainihin suka ƙi yin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya tamatta'una, za su zama suna rayuwa suna masu jin daɗin duniya. Wa yakuluna, suna cin abinci kuma kamata kullum an'am, kamar yadda dabbobi suke take ci. Amma ƙarshen lamarin dai wannan ta lahum shine makoma gare su.
من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Lahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waƙa ayin min ƙaryatin, wannan daga ayar da aka ce ta biyun kenan.
نعم.
Da yawa ko daga wato ainihin alƙarya daga cikin alƙaryatun da suka shuɗe na kufaru, hiya ashaddu quwwatan, ita ce ta zama mafi tsananin ƙarfi min ƙaryatika, daga alƙaryarka da kake ciki ya Rasulullah, ita ce Makka. Allati aharajatka, wannan da alƙaryarka ta fitar da kai daga garinka daga Makka. Ina nufin mutanen garin, amma tun da siyagin ya to kan alƙarya, shine Allah ya ce akhrajatka, alƙaryarka ɗin nan ta fitar da kai daga cikin garin shine Makka. To alƙaryatun da suka gabaci alƙaryarka ta Makka da mutanen da suka gabaci mutanenka kufaru na Makka sun fi alƙaryar Maka ƙarfi, alƙaryar ko mutanen sun fi naka ƙarfi, amma Allah ya ce akhlaqnahum, muka halakar da su duk ƙarfinsu duk girman alƙaryarsu, saboda sun ƙi bin abin da muka umarce su su bi da shi. Fala nasira lahum, babu wani mai taimako a gare su da zai hana halakar wanda Allah ya shirya musu.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Ahum. Allah ya ce afa man kana ala bayyinatin, shin yalla a dubi wanda ya kasance akan gaskiya, wato min rabbihi, daga ubangijinsa yake kan hujja da dalili mai kyau na kaɗaita Allah, shine mumini, zai zama kaman zuyina lahu su amalihi, kamar wanda aka ƙawata masa wato ainihin mummunan aikinsa. Wannan ko ayata wata ba ahwa'ahu, kuma suka bi soye-soyen zuciyarsu, shine Abu Jahal da mutanensa. Amma wanda ya kasance ala bayyinatin min rabbihi shine sayyidina Abubakar da sauran abokan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan su wannan aya ta sauka.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ahum. Wannan waccan tambayar ta Allah, wannan suke kan yake kan daidai ɗin nan zai zama kamar wanda yake kan mummunan aiki da Allah ya wargaza aikinsa, da amsa kuma da kwashin ne na Allah, jawabi ba za su yi ɗaya ba. Shine Allah ya ce masalul jannatin lati u'idal muttaquna, misalin aljanna kuma wacce aka yi wa masu tsoron Allah alƙawari fi a cikinta, abin da yake cikin wannan aljannar da aka yi musu alƙawari, Allah ka samu ne.
Fiha anharun, akwai ƙoramai a cikinta, min ma'in na daga ruwa, gairu asinin, ba ruwa mai jirkita ba, wannan anjima zai tsami ko ya dinga wari. Ruwan duniya kenan. Shi na aljanna baya duk daɗewar da zai baya canjawa, baya jirkita, baya ƙura. Yana nan mai kyau, gairu asinin, ai ba wanda yake mai jirkita ba. Wa anharun, akwai kuma ƙoramai bayan na ruwa, min labanin, na nono, lam ya tagayyar da'amuhu, da ɗanɗanonsa babu yana jirkita, shi ma haka yake. Duk sanda za ka tashi ka kamfata ka sha, ko nonon ya taho ya shiga bakinka da kansa, babu wani jirkita, babu wani canji, ba tsami, ba hamami, ba irin nonon duniya ba ne, ba ya jirkita, shi garau yake. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala wato ainihin ya tsara shi. Wa anharun, sannan kuma da akwai ƙoramai kuma min hamrin, na daga giya. Akwai ƙoramar giya haka tana ta ɓulɓulowa mai kyau, haka ita ma za ka kamfata ka sha iya shanka babu komai. Ita giya nan mai daɗi ba irin ta duniya ta wahalarwa ba ce, an shirya ta ne don jin daɗi. Shi sa duk wanda yake ganin zai sha giya a nan ya ji daɗi, ya tumbele, ya bacci, ya fitsari a wando, ya huta, ya ji daɗi. To in ya sha a nan ya cuci kansa, ba zai sha ta can ba. Amma duk bawan mumini da ya kame kansa daga barin shan abin da zai sa maye, ba shan giya, ba balalin, babu daddai, ba sholisho, duk wani abin da zai kawar da hankali, bawa ya daure ya ƙi ya bar shi, to zai sha na can kenan. Shi ko na can ba mai kawar da hankali ba ne, mai tsaye da hankali ne. Anharun min hamrin, to da ƙoramai kuma wato ainihin na daga giya, lazzatan lisharibina, halin kasancewar waɗannan abubuwa duk da muka ambata, tun daga ƙorama ta ruwa da ƙoramar nono da ƙoramar giya, dukkaninsu masu daɗi ne ga masu sha, suna jin daɗi. Sannan da wasu ƙorama kuma, wa anharun min asalin musaffan, akwai kuma ƙorama ta zuma wacce take musaffan, a tsarkakewa, tatacciyar zuma ba gauraye, zuma mai kyau, asalin zuma kuma ta lahira, ta aljanna. Wannan na can ba irin na nan ba ne. Hatta da dai da zuma ta nan mai kyau ɗin da za a tato daga jikin ƙudan zuma ta fito, ba mai gami ɗin ba, kaga ita ce mai kyau, ita ce ta lafiya ko? To dangane da ta can lahirar, wannan ɗin mara kyau ce, mai gama-gama ce. Amma waccan Allah da kansa ya ce musaffan, abar tsarkakewa, abar tacewa, babu wani gami a cikinta. Walahum fiha min kulli thamarat, su bayin Allah nan da suka imani da Allah, ya tabbata nasu ne a gare su cikin aljanna na daga dukkanin ‘ya'yayen itace na kowane irin launi, kullu kulliya ne, duk wani ɗan itace wanda duk ka sani da wanda baka sani ba, dama wanda baka sanin ba ma shi ya fi yawa, duk Allah ya tabbatar da shi gare su. Allah ka samu ne. Sannan wa magfiratun, da gafara kuma, min rabbihim, daga ubangijinsu, duk wani kusakurai da duk wani laifuffukan bayan Allah da suka imani da Allah, suka haɗu da Allah akan haka, an gafarta musu, suna nan tatas babu komai. To wanda suka samu wannan daɗi, wanda suka samu wannan mazauni, to shine yake cewa kaman huwa khalidun finnar, ya yi daidai da wanda ya zama wato ainihin dawwamamme a cikin wuta da zai sha bala'i, wanda ya kafirci, ba za su zama ɗaya ba. Wannan Allah ya tanadar wa wannan gida da wannan kayan daɗi su ne masu tsoron Allah, muminai, su ne suke da jin daɗi kuma su ne suke maɗaukaka. Allah ka samu ne. Amma wanda za su dawwama a cikin gidan wuta, gidan wulaƙanci, waɗannan ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, ba maɗaukaka ba. Sannan wasu ƙuba an hamiman, a shayar da su kuma ruwa wanda yake na hamimu, mai tsananin zafi, mai tiriri. Ruwa ne ake tanadinsa a cikin wuta, shi kankin kansa ya fi wutar zafi. Wani irin tafasa ce ilahiya wacce take ƙahariya, tafasar ruwan ya isa, ruwan kuma mai muni, mai guba, mai disease, shine za a taho a ba mutum Yana ina kallon kofin don tsananin zafin baki ɗayan fuskarsa sai ta narke ta zuba ciki. Ana dukansa kuma haka zai kwakwaba ya sha har da fuskar tasa. Sai duk sanda zai sha sai ya zama ƙwarangwal ta fuskarsa babu komai, sai ruwan ya ƙone tunda ba mutuwa, haka zai ci gaba da shan wannan ruwa. Shi ne su waɗannan kafirai wato ainihin ana shayar da su bi ma'an hamiman faƙaɗa am'a'ahum. Idan kuma suka sha bayan ya ƙona fuskar su, shi ruwan kuma sai ya yayyanke ya daddatse kayan cikinsu, ya ƙone su, ya narkar da su, ya baƙi ƙirin da su, sai komai na cikin sai ya fita ta duburar.
الله أكبر.
Saboda tsananin bala'in wannan ruwa. A azanallahu ajarana. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu da wuta, Allah ka bar mu da annabi.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Allah ya ce wa minhum, daga munafukai na hadaran manzo sallallahu alaihi wasallama, man yastami'u ilayka, wanda yake ji zuwa gare ka in kana huɗu baran juma'a.
نعم.
Shine mutanen Abdullahi dan Salulu, Abdullahi ibn Ubay bin Salulu ra'sul munafiqina kenan. Sai su zo su shigo su yi alwala kamar gaske, sai su zo su zauna, bari mu ji yau kuma wace huɗu ba za a yi da annabi fa suke. Inna lillahi wa inna ilaihi. Idan suka zo in ana sallah su bata dame su ba. Idan suka zo suka zauna aka yi huɗu ba aka gama aka yi sallah, to in suka fita sai ka ji wato idan hatta idan kharaju, idan suka fita min indika daga wajenka ya Rasulallah, qalu sai su faɗa lillazina utul ilma, ga waɗannan da aka ba ilimi na wajenka, su ne Ahlul kitabi da suka musulunta irin su Abdullahi bin Salam da sauran mutanensa, ko suka ce ma da su Abdullahi dan Mas'ud, su suke tara. Sai su fara yi musu izgilanci, suna tambaya suna cewa ma za ƙala anifan, me ya faɗa ne ɗazu? Ai ai yau mun ji huɗu ba, kai kai kai, a ka ji huɗu ba, wai mai ogan ya faɗa ne ɗazu? Annabi fa. Isa duk abin da kaga ana yi ba yau aka fara ba, sai dai mu ce Allah ka kiyaye mu. Ma za ƙala anifan, me ya faɗa ne ɗazu? Yau fa juma'a, eh ai yayi huɗu ba, me ya faɗa ne? Abin da suke faɗa kenan, shine Allah ya tona asirinsu. Kuma Allah ya ce ula'ika, waɗancanan ka masu yin wannan aiki, su Ibnu Salulu da yaransa, su ne allazina ɗaba Allahu ala qulubihim, wa'anna Ubangiji Allah ya yumke ya toshe ya rufe akan zuciyoyinsu, ba sa iya gane komai na alkhairi, sai munafunci, sai giba, sai zagin ma'aiki da zagin bayan Allah, da kuma yaya za su surusa addini. Wata bau ahawa'ahum, su ne waɗannan da suka bi soye-soyen zukatansu.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Waɗannan kuma da suka shiryatu su ne muminai da suke tare da manzon Allah, Allah ka sa muna cikinsu. Zadahum hudan, sai kuwa ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ƙara musu shirya akan shiryar da suke da ita. Wa atahum taqwahum, kuma wato ya ba su tsoro nasa, shine tsoron Allah, sai a ƙara musu su daɗa jin tsoro da ganin girman Allah da girmama manzo sallallahu alaihi wa sallama.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Fahal yalla shin su yanzuruna suna duba suna ta saurare ko illa sa'atu, cewa wace ne alkiyama an tati yahum ta zo musu, suna ta saurare. Fa hal yanzuruna, shin yalla ba suna dako ba Cewa alƙiyama ta zo musu, to za ko ta zo musu, ba za ta zo musu ba kuma ita alƙiyama sai dai ta zo musu bagatatan, ba su shirya ba. Babu fujatan haka alƙiyama za ta zo. Amma faƙar ja asharaɗuha, haƙiƙa alamomin alƙiyama ma ta zo, ba su gane ba ne. Alƙiyama ba ta zo ba ko tun a wannan lokacin fa aka gaya manzo Allah, ka gaya musu ai alama alƙiyama, alamomi na alƙiyama tun a sannan zamanin manzo Allah alamomin sun zo. Daga cikin alamar alƙiyama shi kankin kansa aiken manzon Allah cewa ga Annabi Muhammadu manzo yana shiryatar da bayi, an aiko shi a Maka, to alƙiyama ta matso, alamar ta kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan manzo Allah ma ya ce bu'istu baini wa baina sa'ati ka hataini, kamar ɗan yatsan nan na wasu da sababa haka ya ce an aiko ni dab da alƙiyama, an aiko ni tsakanina da alƙiyama kamar haka. Daga cikin alamomin alƙiyama wato ƙin gaskiya da girman kai da kuma kaucewa kunya daga mata da ƙin damuwa da cin haram, duk alama ce ta alƙiyama ta zo. Abubuwan duk da za ka gani wannan a da ɗin, wannan alama alƙiyama tun daga aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu halin da aka shiga a sharaɗul ƙiyamatin, to ƙiyama ce ta zo. Kamar a ce alamomi ne aka jera ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, amma ga ƙofar can, to yanzu an zo ta ƙarshe ta ƙofar. Halin da ake ciki, mutum bai damu ba ya ci ko ta ina abu ya zo masa haramun, alama ce ta alƙiyama ta matso, ba a tunani. Kuma gaskiya a ƙita yayin da ta bayyana, kaga girman kai kenan. In kaga gaskiya ka ƙi bi, to ka zama mai girman kai, kaga wuta ta samu kaya. Dan manzo Allah ya ce mai jin girman kai ko da ka bar ƙwayar zarra ne ba zai shiga aljanna ba. To alamomi da yawa ga su nan duk sun bayyana. Cin riba, zina ya yi yawa, luwaɗi, duk wani ɓarnar da kake tunanin babu ita ba a kai, gashi ma cin mutane, naman ma mutum yanzu cinye shi ake. Tun ana fashin dukiya don ka san alkiyama ta zo, yanzu fashin mai dukiyar ake. To duk irin waɗannan musibin da ake ganin an rasa yadda za a yi da su, ba komai suke nunawa ba, suna nuna alkiyama ce kawai ta zo. Kuma ko da wani lokaci mutum zai iya jin bum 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 lokaci ya yi tashin alkiyama. Sai dai mu nemi Allah ka ba mu sa'a. Kuma Ubangiji Allah ka hane mu faɗawa gararin da alkiyama za ta tashi mu zama mun yi nadama. Allah ka bar mu a turbar manzon Allah. Don lalacewar zamani, duk kusantowa alkiyama, duk zuwa alkiyama, Allah dai ka bar mu liƙe manne da manzon Allah. To wannan shi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su suna sauraron alkiyama suna izgilanci, to za ta zo musu su shirya. Amma fa za ta zo musu suna bagatatan ba sani ba, don gashi haƙiƙa alamominta ma sun zo sun bayyana. Fa anna lahum, wai me ke gare su ne iza athum zikrahum, wai menene yake tare da su da idan ta zo ta bayyana zai sanar da su ya gaya musu ga alkiyaman nan ta zo, me suke da shi da zai gaya musu wannan, tunda dai bagatatan za ta zo musu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Kum Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah fa alam kai sani, sani na dawwama, ka dawwama ya Rasulullahi akan wannan ilimin da muka sanar da kai, shine annahu cewa Allah Ubangiji ne shi shi kaɗai, talla ilaha illallahu, babu wani Ubangiji abun bauta da cancanta sai shi.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Zauna akan wannan sanin ya Rasulallah, tauhidi kenan.
Ka zauna kan sanin nan ka kuma ci gaba da sanarwa har izuwa ranar da za mu kiran ka, kuma har gashi kiran Annabi ya isa ko ina. Dawwamar mu akan wannan ilimi na sanin cewa ba abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Sannan ya ce masa wastaghfir li zambika, ka kuma ci gaba da neman gafara ga tuba-tubanka ya Rasulallah. Walil muminina wal muminati, ga mu kana neman gafara ga muminai maza ga muminai mata. To wannan istighfari na manzon Allah shine na irshadi, shiryatar da bayi. Ma'ana abin da Allah yake nufi wastaghfir li zambika, ka shiryatar da bayi na wa al'ummarka, ka ɗora su akan neman gafarar zunubansu. Shi bai da zunubi ai. Bai da zunubi, an jingina abin ne gare shi don muhimmantar da abin. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai annabi ne, shugaban annabawa. Kullu nabiyin kuma ma'asumu, duk wani annabi ma'asumi ne, bai da zunubi kakab, ballantana shi kuma bai da laifin istighfari, babu shi. Annabi alaihi salatu wassalamu kubutacce ne. Amma abin da Allah yake nufi wastaghfir li dhanbika, kamar ɗora al'ummarka akan yin istighfari ga zanubansu, su dinga istighfari da zanubai. Duk sanda za ka ji a ainihin ana jingina istighfari ga manzon Allah, shiryatarwa yake yi. Don hadisi ma na Imam Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni ina neman gafara Allah kowane rana sau 100. Wannan duk ishara ce, nosarwa ne na mu masu laifi mu tsaya, mu tsaya mu yi nemi gafara Allah. Inni la astaghfirullah fil yawmi ko 70 marra, a ruwayar Muslim kuma ya ce 70 marra. Lallai ne to mun ga annabi da bai da laifi, wanda bai da zunubi, amma ya liƙe yana ta yin istighfari ba don komai ba, shiryatar da mu yake kan cewa mu dinga neman gafara Allah mu masu zunubi, kuma mu ma mun haye tun daga shi Allah ya umarce shi ya neman mana gafara mu muminai maza da muminai mata. Wannan shine abu mafi inganci abin da za a faɗa akan maganar zancen gafara. Don Allah yakan faɗa abu ne da mu, amma sai ya magana da annabi mu Muhammad. Ko kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan bashariya ta same shi, sai Allah ya faɗi magana wacce za ta nutsar da shi, babu abin da zai gigita shi, don kullum aikin Allah nutsuwar manzon Allah. Shi sa ma za mu ji a suratul Fatah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Babu wannan zunubi a dan ya nutsu ne, in ma da wani abu da yake ji babu komai an gafarta shi ne. Wasu aka samu suna fassara wannan ayar da jingina wasu abubuwa ga manzon Allah, to annabi ba shi da komai. Duk sanda aka irin wannan maganar, shiryatarwa ce tasa da kuma aikinsa da yake yi gare mu. Mu ne yake nema wa gafara, ko mu yake ɗorawa mu nemi gafarar Allah domin mu samu shirya da Allah, ko mu samu gafarar zunubai don mu samu hayewa a duniya da lahira. Wallahu, Ubangiji Allah ya alamu shine yake sanin ku bayi, mutaqallabakum, majuyarku, ma'ana jujjuyawarku kullum da rana. In kun tashi ina za ku je, me za ku yi, wane waje za ku je, me za ku yi, duk Allah ya sani. Tun kafin gari ya waye Allah ya san me za ka je gobe, ina za ka je. Wa masawaku, sannan da yamma Ubangiji Allah shi ya san makomako da daddare za ku gama ku je ku samu waje ku kwanta. Ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku dama da taƙallubi da rana don neman ma'isha, da masawa komawa a huta a gida don hutawa. Waje annan laila da annan nahara ma'asha, waje annan laila liba. To wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san wannan. Ko ka ce Allah shine ya san mutaqallabakum, majujjuyarku a duniya, duk abin da za ka yi, imani ko kafirci, aiki ko me za ka yi, Allah ya sani, ya gama shirya wannan. Sannan wa masawakum, makomako kuma alkiyama, Allah shi ya sani. Abin duk da kai inda za ka koma ya saka ka, Allah shi ya sani. In ka yi kyau ka je ka samu gidan kirki, in ka yi mummuna ka je kuma a kai ka gidan azaba. Allah ka kiyaye mu.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Lahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ina tona asirinsu nan suna ƙin zuwa yaƙi. An ce suratul qital maganar yaƙi ne. Wa yaqulu allazina amanu, wanda suka yi imani ainihin da Allah suna faɗa, laula nuzilat suratun, shin me ya hana ba za a, wai suna faɗa gare su, me yake hanawa ba za a saukar da sura ba domin yaƙi, a ce ga yaƙin nan kowa ya fito, kowa ya fito a tafi. Ma'ana muminai ne suke magana suka ce gashi an ce a fita yaƙi, gashi wasu duk sun ƙi fita, ga izini na a fita yaƙi. Shin me zai hana ba za a ce a samu irin tamannin nan a saukar da sura guda da za ta ce a fita yaƙi, in ji muminai suke magana. Shi ne Allah yake gaya musu fa iza unzilat suratu, da za a saukar da sura muhkamatun, a bar kyautatawa da hukuntawa, wa zikira fi halqital, a ambaci yaƙi a ciki, a fita a tafi yaƙi. To waɗannan munafukan da suke sawa kar a tafi, shine Allah ya ce ra'aital ladzina fi qulubihim mardun, zaka gani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya na rashin imani, za su zo su kewaye ka, yanzuruna ilaika, suna duba zuwa gare ka cewa an ce a fita yaƙi, lalle kowa ya fito. Nazarar makshi alaihi min al-maut, misalin duban nan na wannan aka makar da shi, aka yi masa wato sumarwa irin ta mutuwa. Haka za ka ga sun zo sun sa maka ido suna yi maka wannan kallon, kuma dama duk sanda za a fita haka suke yi, sai kowa jikinsa ya mutu, su dinga rangaji, su dinga kallon annabin haka haka, shazaran mazara, kamar irin kallon ba za mu iya ɗin nan ba. Fa'ula lahum, to ina ballantana, ina ku ballantana, wannan shine mafi cancantuwa lahum gare su.
طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Nace za su dinga duba na magashi gare ka na mutuwa, amma fa'aula lahum, abin da yake mafi cancanta gare su da'atun, yin da'a ga abin da ka umarce su da shi kawai, su bi ka abin da ka faɗa. Wa ƙaulun ma'arufin, da kuma zance wanda yake mai kyau ba mummunan magana ba. Fa idza azama al'amru, idan lamari ko ya haɗu ya girmama, falau sadaqullaha, da za su gazgata Allah Tabaraka wa ta'ala akan da lamarin yaƙi aka ce su fita, su gazgata Allah su bi manzon Allah, lakana khairan lahum, da ya kasance shine mafi alkhairi gare su.
فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم.
Yace ya kusanta fa an tawallaitum, in kuka juya a gare ku, kuka juya kuka ba da baya, kuka ƙi bin umarnin Allah na bin manzo yaƙi, an tufsidu fil ardi, ku zama kuna masu yin barna a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku zama kuna masu yayyanke zumuntarku.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Sarahum. Ula'ika, waɗancananka waɗanda suka ƙi bin umarnin Allah na manzala, suka juya suka ba da baya har suka yanke zumunta da 'yan uwansu. To ula'ika, waɗancananka suna allazina la'anahumullahu, wannan Allah ya tsinewa ya la'ance su, fa sammahum, ya kurmantar da su, wa amma absarahum, ya kuma makantar da ganansu.
Kurmantar da su ba sa jin gaskiya balle su bi, ya makantar da su kuma ba sa ganin gaskiya balle su bi.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Ice shin yalla ba sa lura ne su yi tadabburi da fassarori da ma'ana na Alƙur'ani, ko kuwa abin ya bayyana gare su amma an ala qulubin aqfaliha, ko a bisa zukatan nan nasu mukullanta yake sun kukkulle zuciyoyinsu, Alƙur'ani da haskensa da ma'anarsa ba ta shiga ne.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Lahum ce innal ladina haƙiƙa waɗannan da suka yi ridda ala adbarihim suka koma a bisa bayansu abin da suke yi na bautar gumaka bayan sun karɓi musulunci sun bi manzo Allah. Wannan ta sauka akan wasu jama'u ne da suka haɗa kai da taimakon munafukai, aka suka annabi na nan kawai suka koma bautar gumaka, aka tabbatar da abin da suka yi aka sun ban musulunci sun yi ridda. Min ba da ma ta bayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, ash-shaytanu kaga shaydan sawwala lahum shine ya wato ƙawata ya shirya a gare su su yi haka, wa amla lahum kuma ya burantar da su aikata haka, wal iyazu billahi.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم.
Rahum zalika wancananka kuma wato ya kasance da bi annahum domin cewa su kafinan nan ƙalu sun faɗa lillazina karihu ga waɗannan da suka ƙi ma anzalallahu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, su ne kafirai kenan wayanda suka yi riddan, su sun faɗa cewa ku dai bari za mu bi ra'ayinku muna nan tafa dai, irin za su kafirta suna nan suna faɗa ga waɗanda suka ƙi abin da Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga Alƙur'ani. Sun ce sanu ɗaya uku da sannu za mu bi ku fi ba'arin lamur, cikin ba'arin lamuran ku na kafirci za mu zo mu ma tare da ku. Wallahu Ubangiji Allah ya alamu asrarahum shine yake sanin asirransu, duk abin da suke shiryawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sani kuma yana sanar da manzansa.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Fa kaifa ta yaya ne idza tawaffahumul mala'ikatu, yayin da mala'iku suka ƙasar da su, yadribuna wujuhahum suna dukan wato fuskokinsu, wa adbarahum da bayansu mala'iku na tafka. Zalika wancanan ka ko bi annahum domin haƙiƙa cewa su waɗannan kafiran da suka yi ridda da kuma wanda suka bi, ittaba'u ma sakhata Allah sun ba abin da ya fusatar da Allah, wa karihu sannan kuma sun ƙi ridwanahu wato yardar Allah abin da ya yardatar da Allah, fa ahbada amalahum sai Ubangiji Allah ya ɓata ya taɓar da dukkanin ayyukansu.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Nahum shin yalla waɗannan da ainihin a cikin zukatansu akwai ciwo na wato ainihin kafirci da munafunci suna yin zaton Ubangiji Allah lam ya kharjar arganahum babu yana fitar da kulle-kullen da shakiyanci da munafunce-munafuncen da yake cikin zukatansu. Allah mai tonawa ne, mai fitarwa ne kuma ya bayyanarwa da annabinsa.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Amma lahum Allah ya ce wato da mun sofa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama munafukan nan da suke kulle-kullen nan har suke sa wasu daga muminai suna yin ridda, Da mun so da mun nuna maka su, da ka gansu ka san su ko su waye, da ka san su da alamarsu. Da mun so sai mu ɗora wata alama da za ta nuna ga sunan su ne. Da kuma mun nuna maka su, wato da ka san su, amma ba mu nuna maka su ɗin ba. Ya ce amma wala ta'rifannahum, da sannu za ka san su ya Rasulullahi, fi lahanil ƙauli, cikin illar zance da faɗin abin da suka ga dama su yanko su yarba, babu tattaunawa ba ladabi. To waɗannan masu wannan a gabanka, to su ne waɗannan mugayen, su ne munafukan. Wallahu ya'lamu a'malakum, Ubangiji Allah dai yana mai sanin ayyukanku duka, da naku da nasu baki ɗaya, kuma zai yi sakayya a kai. Alhamdulillah.